To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Bangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, wanda a yau kuma muna tare ne da wato Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar nan ta Leadership a Yau, wanda ke fita a kowace rana. Kuma ɓangare ne wanda dama muke gayyatar masana kan sha'anin harkar yaɗa labarai don su yi mana fashin baki akan manyan labaran da suka yi fice a kowace rana. To Nasiru, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu.
To ina ganin idan muka duba jaridun yau dai, za mu iya cewa kusan labaran da suka yi fice batun matakin da ita kanta gwamnatin tarayya ta ɗauka ne na koma sha'anin harkar sufuri zuwa ranar 29 ga wannan watan na Agusta, inda za a fara sufuri tsakanin ƙasa da ƙasa, wato Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare kenan. Idan ban manta, mun san cewa sha'anin harkar sufuri na cikin gida dai ya riga kan kama. Sannan akwai kuma labarin da muka samu wanda nuna cewa ɗaya daga cikin ɗalibai da suka fara zana jarabawa a jihar Gombe ya kamu da wannan annobar ta COVID-19, wanda ake tuni ma an killace shi, yana ci gaba kuma da zana jarabawarsa a killacen. Sannan kuma akwai labarai da ya shafi wato gayyatar da hukumar nan ta tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta ƙara yi wa Mai Lafiya da kuma Galin Abba, daidai akan wasu kalamai da suka fito, ko kuma ce shi Mai Lafiya dai akan batun magana da ya cewa akan abin da ya shafi cewa akwai wani gwamna da ke arewacin Najeriya wanda yake da alaƙa da 'yan ƙungiyar Boko Haram, da cikin ma kwamanda ne, da kuma ita kanta maganar da shi Galin ya yi akan abin da ya ba matasa shawara akan su miƙe domin su kwaci kansu ga sha'anin harkar tsaro, wanda ke nuna kamar gaza ce ta gwamnatin tarayya. Sannan akwai batun kuma wato hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke akan zaɓen jihar Bayelsa, inda kuma ta soke zaɓen da aka yi wa Douye Diri na jam'iyyar PDP, bayan da jam'iyyar nan ta ANDP ta shigar da kara na cewa ba a shigar da ita a cikin wato takardar zaɓe da aka yi zaɓen da aka yi na 2019 ba. To ina ganin bari mu je ga mu fara da wannan labarin na farko, wanda ya shafi batun fara zirga-zirgar jiragen sama a ranar 29 ga wannan wata tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Ya kake kana ganin cewa akwai an gamsu da tsarin da aka ɗauka na cikin gida har ta kai da za a fara zirga-zirga zuwa ƙasashen ƙetare, duk da cewa har yanzu wannan cutar ba a kawo ƙarshen ta ba?
To gaskiyar magana ni yadda na kalli abubuwan, wato ko an gamsu ko ba a gamsu ba, dama dole ne a buɗe. Saboda kamar yadda masu hasashe suke ta faɗa, ita wannan cuta ta corona ta zo ne a rayu da ita. Dole ne a koyi rayuwa da ita, a koyi sanin ya za a iya kare kai daga kanta ba tare da an samu ba tare da an cutu da yawa ba, kuma tare da cewa an rage tasirinta. Amma a yanayin yadda ake tafiya, in aka ce za a ci gaba da tsaida abubuwa, to ai kamar rayuwar za ta tsaya cak ne. Don haka dole a fito da a ci gaba da yin abubuwa, a ci gaba da ɗaukan matakai.
Duk da cewa na ga ɗaya daga cikin matakan da aka ce za a fara ɗauka shine kowanne matafiyi sai ya tabbatar ya tsallake wato wannan abin da ake kira gwaji na ita cutar ta COVID-19, an tabbatar da cewa baya ɗauke da ita, da sauran kuma dai ƙa'idoji na san za a shimfiɗa, za a gindaya. Kila ma na san ba mamakin yadda aka saba shiga jirage mutane da yawa, kila za a rage yawan su, don na ga a cikin gida ma kusan akwai wannan tsarin. To kana ganin idan aka yi hakan, lokaci yayi kenan da ya kamata a ce an saki ragamar sha'anin harkar kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa, lokaci yayi da ya kamata a yi hakan?
Shine kamar yadda na gaya maka, wato abu ne wanda yake kamar na tilas. An ita cutar nan ta zo, na farko ana magana za a samar da rigakafinta. Rigakafi kuma a tarihin duniya baya iya samuwa ƙasa da shekara 2, rigakafin irin waɗannan cututtuka. Mafi ƙaranci wannan da aka ce za a samar, ina jin shine aka ce za a iya samar da ita a wata kamar ko 18 ne. To za a ci gaba da zama har zuwa nan da shekara 1.5. A haka mutane da yawa za su arzikinsu zai karye, ƙasashe da yawa arzikinsu zai karye matuƙar ba a wannan zirga-zirgar. Dole a dinga fatauci, dole a ci gaba da kasuwanci, dole a ci gaba da amfanar juna da abin da ba a da shi. Misali ƙasashen da ba su da harkokin lafiya wanda ya kai kamar wasu ƙasashen da suka ci gaba, dole su je su nemi lafiya a can. Wanda suke da harkar mai, Na tattauna harkar kasuwanci da wasu abubuwa, dole ne su je in ana so a yi wata sayayya ko ta mutane ko ta gwamnati, lalle ne a ci gaba da wannan mu'amala. Don haka ɗaukan matakan kawai su ne. Misali, kamar yadda yanzu yanzun nan kai magana akan abin da yake faruwa a jihar Gombe. Wani yaro an gwada shi an ga yana da cutar COVID-19 ɗin nan. Wannan kuma bai hana ya ci gaba da jarabawarsa ba. Rayuwa ba za ta tsaya ba kenan. Saboda haka dole haka, tunda ita cutar za a iya yiwuwa kana da ita amma ba kai kanka baka ma san kana da ita ba, saboda ba za ka ji alamunta ba. Sai ta kai wani mataki ne ake iya jin alamunta. Wannan bai hana shi ya ci gaba da jarabawarsa ba, illa kawai an ɗauki matakan da suka kamata na irin shawarwarin da aka bayar. An keɓe shi amma an ba shi takardunsa da kuma ya ci gaba da jarabawa. Da haka haka ya kamata dama. Dole rayuwa ta ci gaba. Shine gaskiyar magana.
To wannan kwamitin da ke yaƙi da wannan annoba na ƙasa wanda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa ƙarƙashin jagorancin kuma sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Mun san cewa dama yakan yi taron manema labarai kusan kowace rana inda ake wa al'ummar ƙasa bayani akan ita wannan cuta, irin halin da ake ciki, daga inda aka taso da kuma inda za a fuskanta domin a ga dai an yaƙe ta. Ya nuna cewa 'yan Najeriya, ya gargaɗi ma dai 'yan Najeriya ne da su daina murnar sakamakon ɗan ƙarancin kamuwa da masu cutar da aka gani 'yan kwanakin nan. Al'ummar ƙasa sun fara ganin cewa abin an fara samun kamar ƙarancin masu kamuwa da cutar, ta ana ganin ƙila ba mamaki ko an gano bakin zaren ne. To amma kwamitin ya fito ya ce 'yan Najeriya fa su daina murna dan an ga an ɗan samu sauƙi ɗan kwanakin nan. Bisa naka tunanin, wannan kalaman da ya fito daga bakinsa ba za a kallace a matsayin kamar labari ko kuma ce kalamai ne na kuma sanyaya gwiwa al'umma ba?
Wato gaskiya ya faɗa. Kusan ni zan iya cewa ma ya ma sassauta magana. Ni ban yarda cewa ta ma ragu ba, saboda har yanzu kullum za ka ji an ce mutum 300 da wani abu, mutum 400. To menene raguwa a ciki? Ba wani raguwa a ciki. Kawai an fara sabawa da ita ne. Sannan matakan da gwamnati ta ɗauka na sassauta abubuwa su ne za su sa a saki jiki. Ni na fi kallon magana ta wannan ɓangaren cewa kada mutane su ga gwamnati ta sassauta abubuwa su ɗauka wai don babu cutar ne. Ba babu ba ne. Kawai dai an koyi rayuwa da ita ne. Kusan muna magana da wani masanin harkar lafiya rannan muna tattaunawa da shi, sai yake ce min ai yanayin yadda cutar nan take kusan kowa wata ran sai ya yi ta. In baka yi ta ba yau za ka yi gobe ko jibi ko wata rana.
Wata kuma kusan kamar yadda ake fama da mura kenan ko.
Kamar yadda mura take. Saboda haka kawai ɗaukan matakan yadda za a iya samun kariya. Misali, kamar wajen inganta lafiya, yanayin abincin da mutum ya kamata. Kamar misali za ka ji an ce ka dinga yawan shan ruwa, ka dinga shan abu mai zafi kamar shayi haka da aka ce, in ko da tana jikinka ɗin in dai bata wuce maƙogwaro ba, in kana shan shayi mai zafi zai iya taimaka. Duk masana sun faffaɗi abubuwa su lemon tsamin nan da waye. Kawai dai harka ce ta kariya da kuma inganta garkuwar jiki. Amma yake cewa kusan kowa sai ya kamu da ita wata rana. Saboda ba ka san ya za ka yi ba. Kawai dai illa dai Allah dai ya kiyaye. Kamar yadda ake faɗa, masu shekaru da yawa ko masu wasu cututtuka su tsananta wajen kiyayewar shine kawai yafi. Amma gaskiya ni a yadda na fahimci abin, idan har za a ce mutum 300, har yanzu ana iya faɗa cewa mutum sama da 300 sun kamu, ba fa mutum 10 ba, ba mutum 20 ba, ba mutum 5 ba.
Mutane ɗaruruwa ne kusan suke warkewa a kowace rana kuma. Ba ka tunanin idan kuma ana tunda ana warkewa da yawa mutane za su san cewa eh lalle abubuwan da sun yi sauƙi kenan?
Eh, tabbas za ka ga yawan warakar da aka samu ta ƙaru gaskiya fiye da to a nan ne ma zan ce na ga samun ci gaba. To kaga alama ce ta jikin mutane ya fara sabawa da ita tun daga shi ana saurin yaƙarta. Ai dama an yi magana akan cewa aba ce ta shafi garkuwar jikin mutum. In garkuwar jikin mutum a hankali a hankali ta saba, to za ka ga warakar. Misali idan da a sati 2 mutum zai warke, wataƙila a sati 1 ko kwana 3 ma sai ya warke. Saboda haka gaskiya ne maganar da ya faɗa ba magana ba ce wai ta sanyaya gwiwar mutane. Reality ne. Abin da yake ne a zahiri. Still har yanzu an yi awo za ka ji an ce mutum 300, 400 suna kamuwa. Ashe kenan Ana ta kamuwa da ita. Kuma wasu na ganin ma har yanzu akwai ƙarancin yawan gwajin. Wataƙila inda za a samu gwajin a dinga yinsa da yawa, za a ga abin ya fi haka. Saboda haka kawai matakan yadda za a rayu da ita ya kamata a ƙarfafa, a taimaka wa mutane wajen ba da tallafi saboda tattalin arzikinsu da yawa ya karye. Shi ne kawai.
To bari mu je ga batun abin da ya shafi shi wannan yaron na da ke rubuta jarabawa a Gombe da wanda ya kamu. Kuma wannan ya zo daidai lokacin da ake ta faman ɗarɗar, wasu na ganin cewa lokaci ya yi da ya kamata a bar ɗalibai su je su rubuta jarabawar su ta kammala makarantar sakandare ƙarama da kuma babba. Wasu kuma suna ganin ya kamata ma a ce wannan shekara an haƙura da wannan jarabawan. Amma duk da haka dai gwamnati ta amince a je a rubuta. To amma sai gashi kuma an sami yaro ya kamu, kuma wanda yake a da ana cewa ai cutar ma bata cika kama ƙananan yara ba. To me wannan ke nuna kenan?
Dama ai hasashen mutane ne, wa ya ce cuta ba ta kama ƙananan yara? Wataƙila ba a gwada su ne sosai. Kamar mata ne za ka ji an ce ai mu ba ga mata suna kamuwa ba. Ba su da abin da ake cewa access na su je a gwada su ne yawancinsu. An bar su a cikin gida suna zaune da sauransu, maza su suke fita su ta faɗi tashi.
Wakila dan su mata ba sa fita
Ba sa fita su je wajen gwajin ne. Ba ma sa fita, ai mazan su za su fita waje su je su yi mu'amalar su da gida su sa musu kenan. Kamar abubuwan da suka dinga faruwa ne a Kano aka yi ta mace-macen tsofaffi ɗin nan. Ai wasu na ganin cewa abin da ya ja wannan mace-macen matasa ne suka dinga ɗauko cutar suna sa tsofaffin su, kuma tun da garkuwar jikinsu ta yi sanyi suka dinga mutuwa. Kamar haka ne. To matan tunda su ba tsofaffi ba ne, wataƙila sun yi sun warke, ba su ma sun sanyi sun warke ba. Kuma ba zuwa gun gwaji za su yi ba. To kamar haka ne. Amma gaskiyar magana, ni kamar yadda nake kallo yanzu misali har yanzu dokar ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4 tana nan, menene amfaninta? Ba ta da wani amfani. In ana son a daƙile abin, kamata ya a kalli cewa gura in dare ya yi ina da ina mutane suke zuwa sai a rufe su kawai, amma abin mutane su yi zirga-zirgar su shine abin da ya fi kamata. Misali an ce kulab kulab ana haɗuwa a cakuɗe da kulab, sai a ce to ba a yadda a buɗe kulab Kwata-kwata.
kwata-kwata.
Kaga an rage inda za a je a cakuɗe ɗaya ne an rage, amma abin mutane ko wanda sana'a ta su shi sai daren ta yi ma yake da ciniki, kamar irin masu nama da sauransu, kamar masu shayi, wani sai dare yayi zai zo ya nemi abin da zai ci, matasa da samari da sauransu da gwagware.
Gwamnati, bari mu je ga batun wato sake tsare shi mai ko kuma ce gayyatar da hukumar tsaro ta farin kaya ta karewa Mai Lafiya, bayan mun san cewa 'yan kwanaki kaɗan da suka shuɗe ma an gayyace shi, ya je ya bayar da ba'asi a game da shi kalaman da yi na cewa a cikin gwamnonin arewa ma akwai kwamanda na 'yan ƙungiyar Boko Haram ko kuma wanda yake tallafawa 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ya ja sun tsare na kusan awa 6 sun sallame, amma yanzu kuma ya sun ƙara gayyata shi dai domin ya ƙara ba su wasu bayanai. Da kuma Gali Umar na Abba, tsohon shugaban majalisar wakilan Najeriya, shi ma an gayyace shi akan wasu kalamai da yi wani ana ganin kamar kusan yana ƙoƙarin tunzura matasa ne. Ya kallaci wannan gayyata da aka yi wa wayannan mutane a wannan lokaci?
To za ka kalli abin ta sigogi daban-daban. Kaga misali za ka kalli yanayin yadda a baya lokacin zamanin PDP tana mulki, mutane sukan zo su yi magana a ce sun tunzura jama'a, nan da nan kaga jami'an tsaro sun kira su suna kamar tsangwamar su, suna hana su 'yancin faɗa albarkacin baki da sauransu. An yi wannan. To wasu 'yan adawa da sauransu za su iya kallon abin ta wannan sigar cewa kamar wancan salon abin irin na da shine yake nema ya dawo. Cewa ita ma APC tana nema ta fara yin irin abubuwan da PDP ta dinga yi a baya na hana mutane faɗa albarkacin baki. Sannan in ka kalli abin kuma ta sigar, za ka ce kamar shi Mai Lafiya sun kira shi sun tambaye shi suka ce ya je. To ka san dama yawanci binciken jami'an tsaro ai kamar process ne, matakai matakai ne. Wataƙila yanzu sun tatsi bayanai a gunsa daga farko, sai suka je suka zauna suka yi bincike a kai, suka kuma yi nazari a kai, sai suka gano akwai wasu bayanan da suke so su kuma samu daga ɓangarensa. Don haka nan da nan suka kuma gayyata su suka kira shi. Ta yi ma tun a lokacin sun gaya masa za mu sake gayyatar ka. Yawanci haka ma suke, za su ce to inda buƙata za mu sake gayyatar shi, ya sani. Saboda haka yanzu sun sake gayyatar su su kuma jin wasu bayanan.
Sannan akwai kuma sigar da zaka kuma kallon abin cewa ya je ya faɗi wannan maganar da ya faɗa ta cewa akwai wani gwamna, kwamanda ne ma shi a Boko Haram, kuma yanzu yana mulkinsa da sauransu. Magana ce mai nauyi wacce gwamnoni sun ji ta, sun kalle ta a matsayin wani abu da zai hana su kamar rawar gaban hantsi da sauransu. To ya zo an tattauna da shi awoyi, an sallame shi, magana ta mutu. To ta yiwu jami'an tsaro suna fuskantar abin da ake cewa pressure, suna fuskantar matsin lamba daga wasu ɓangarori na cewa lalle fa mutumin nan bai kamata fa a bar shi ba kawai ya sha ruwa shikenan, ya zo ya ɗan gyaggyara zance, ya zance ya tafi haka ba. To wannan ma za ta iya sawa su nuna lalle fa suna nan suna bakin aiki akan abu. Kamar to wannan kenan. In ka kalli kuma ɓangaren kamar shi Gali Na'Abba, fadar shugaban ƙasa ma ta mayar masa da martani, tana nuna cewa kamar yana yi ne don ya nemi suna da sauransu. To amma in ka kalli abin da shi Gali Na'Abba ya yi, harka ce ta kamar wata ƙungiya suke da ita wacce take ƙoƙarin ceto al'umma daga halin da ta tsinci kanta. Tabbas 'yan Najeriya a yanzu, musamman 'yan arewa, suna cikin wani yanayi wanda dole za a ce a dinga yi wa gwamnati matsin lamba na a ceto su daga wani yanayi. Misali, duk ƙasar kowa yana fama da talauci wanda kusan za a iya cewa ba a taɓa ganin irinsa ba. To tabbas gwamnati za ta samu matsin lamba akan haka. Akwai matsalar tsaro a arewa. To nan ma abu ne wanda zai sa gwamnati ta samu matsin lamba. Haka waɗannan abubuwan za su sa irin kamar su Gali Na'Abban su tashi su yi maganganu. Amma maganar da yake cewa ya kamata 'yan Najeriya su tashi tsaye akan gwamnati, su tabbatar da cewa sun fitar da kai daga cikin halin da ake ciki, ya tsorata jami'an tsaro da watakila ita gwamnatin ma, tunda har ta ba da sanarwa cewa lalle irin waɗannan maganganun na Gali Na'Abba, in shi ya yi ba a tashi tsayen ba, wani zai zo ya yi, wani zai kuma yi, wani zai ƙarshen ta. A ƙarshe, kamar yadda aka yi wa gwamnatin baya, aka yi mata bore ko wani abubuwa suka biyo baya, za a ga cewa to fa abubuwa za su iya tasowa. To ina ga wannan ne yasa suka gayyace shi su ji me zai ce. To amma sun gayyace shi, sun ji bayanan kuma sun sallame shi. So ba mu san me zai biyo baya ba nan gaba ke.
To ina ganin kuma bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi hukuncin da kotun wato sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yanke a ta jihar Bayelsa a nan birnin Abuja, inda kuma ta kori shi gwamnan da ya ci zaɓe, wato Douye Diri kenan na jam'iyyar PDP, sakamakon ƙarar da ta jam'iyyar ANDP ta shigar. Shi mai shari'a wato Yunusa Yusuf ya yanke hukuncin kuma ya ba da umarnin a sake wannan sabon zaɓe cikin kwanaki 90. Wanda ke da yawa ana ta kukan cewa sau tari alƙalai sukan yi amfani da wasu technicalities haka a turanci kenan, ko wasu 'yan dabaru ko kuma wasu hikimomi ko kuma wasu 'yan ƙananan abubuwa da ba za a rasa ba wanda ya shafi sha'anin harkar da ake tafi da al'amura, sai a soke zaɓe ko kuma a yanke wani hukunci. Ya ka kallaci wannan da hukunci sakamakon irin wannan hujjoji da shi alƙali Yunusa Musa ya furta?
To gaskiya na farko zan iya cewa ina yaba wannan zamani, musamman na wannan lokacin wannan gwamnatin, kamar akwai alamun da suke nuna cewa ɓangaren shari'a yana da 'yanci mai ƙarfi fiye da yadda aka saba gani a baya. Domin ba za ka iya duk abubuwan da suke faruwa, ba za ka iya cewa kamar yadda ake cewa prediction, a ɓangaren shari'a ba a iya predicting me zai iya faruwa. Ko waye, ko mai ƙarfinsa, ko mai isarsa, ko da gwamnati mai mulki ko mara mulki, za ka iya jin hukuncin da zai baka mamaki. Ya faru a Zamfara. Gwamnati ce wacce take da gwamnatin tarayya, take da gwamnatin jihar, amma aka zo aka soke zaɓen duk wani wanda ya tsaya takara a jam'iyyar gwamnati, kuma haka aka tafi. Kamar yadda a Bayelsan gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki ita ce ta fara cin zaɓen, amma sai aka ce an samu wani kuskure a matsayin mataimakin, a takaddun mataimaki, aka rushe zaɓen, aka ba gwamnatin adawa. To yanzu suna kai kuma ba ita jam'iyya mai mulkin ƙasar ba ce ta kai ƙara, wata ƙaramar jam'iyya ce wacce ana ganin ba komai ba ce ta kai ƙara, ta ce an cire mu Daga cikin wannan zaɓe an yi zaɓe babu mu. To ko da za ka ce wasu ne suka kewaye a baya suka ɗau nauyinta, amma dai a zahirance abin da aka gani kenan. An zo an yi zaɓen, zo kuma aka goyi da bayansa, aka ce to shikenan an soke zaɓen. Duk da dai ai suna da shi ita gwamnatin PDP ɗin da gwamna Diri ɗin suna da dama su ɗaukaka ƙara, amma a yanayin da ake tafiya da hujjar da aka bayar, wataƙila da wahala in ba a kai ga sake zaɓen ba.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu, wato Nasiru Gwangwazo, wanda gaya muku shine editan jaridar Leadership a Yau wata ke fita a kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Assalamu alaikum masu.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne zan haɗa ku da Umar Faruk Musa domin ya kawo muku wannan ɓangare na Idon Mikiya tare da ƙwararrun 'yan jarida don su mana fashin baki akan wasu muhimman labarai da kuma abubuwa da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da su. To madalla, duka duka kuma iya abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya tare da Jamal da Hanifat, inda a nan ɓangaren ma ni kaina Aminu Dahiru zan sake kasancewa tare da ku a ɓangaren nan na fashin baki domin kawo muku al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa ku kasance tare da mu.